A masu kallon mu, barka da wannan lokaci. A yau muna tare da Ɗan Sholi da kuma ni mai gabatarwa Ali Edosh. Barka dai da wannan lokaci, Ɗan Sholi.
Barka.
Masu kallon mu suna turo mana da saƙonni da dama, suna so su ji shin waye Ɗan Sholi, me kuma asalin Ɗan Sholi. Wato da kuma sunansa, bayanai a kansa da komai yadda Ɗan Sholi ke gudanar da rayuwarsa. Da farko, me sunan Ɗan Sholi na asali?
Sunana Jamilu.
Jamilu Muhammad, sunan Ɗan Sholi na asali kenan. To, tambaya na gaba, shin Ɗan Sholi 'yan biyu ne ko kuma mutum ɗaya ne?
To, wannan tambaya ce da ba mu yanke lokacin da za mu ba da ansarta ba. Haka muke so mutane su ci gaba da ganin shi, saboda ansar tambayar fim ne mai zaman kanshi. Akwai fim na musamman da za mu shirya akan wannan tambayar da mutane suke yi. So an sha min tambayoyi irin waɗannan, kuma na ce ba zan amsa ba har sai lokacin da ya yi mun shirya wannan fim ɗin. Daga nan za a tabbatar ɗan biyu ne ko mutum ɗaya ne.
Wato dai akwai wani sabon shiri shiryayye wanda za a yi shi na Ɗan Sholi 'yan biyu kenan.
Eh, wanda zai tabbatar ma mutane biyu ne ko ɗaya ne.
Ok, to tambaya ta gaba, akwai wacce kuke bidiyo da ita kuma kuke kalaman soyayya, masu kallo kuma suke jin daɗi, suke tambayoyi a kai. Shin a zahiri Ɗan Sholi yana soyayya da ita wannan ko kuma kawai dai a cikin bidiyo ne hakan yake kasancewa?
Wannan tambaya ce da ni kaina aka yi min wani lokaci har ɓata min rai yake. Idan kuma ya same ni a yanayin da nake nishaɗi kuma dariya yake ban. Wannan private life na ne, abin da ya shafi rayuwata ne. Abin da nake so 'yan kallo su fahimta shi ne, tsakanina da kai in yi bidiyo ka kalla, idan ya burge ka ka yaba, in ya baka dariya ka yi nishaɗi, ka amfana da bidiyon. In ka fahimci saƙon da yake cikin bidiyon ka yi amfani da shi, idan gargaɗi ne ka kiyaye saboda gudun abin da ya faru da Ɗan Sholi a ciki kar ya faru da kai. Idan kuma ka ga kuskure a cikin bidiyon, ka bani shawara idan za ka iya. In ba za ka iya bani shawara ba, ka kushe. Wannan duk ra'ayinka ne. Kawai alaƙa tsakanina da kai ya zama a bidiyo kawai. Ba ruwan mutum da alaƙa ta personal rayuwata wadda ta shafe ni. So ni wannan ba hurumin mutum ba ne ya tambaye ni ina alaƙa da ita ko ina tare, ina soyayya da ita ko ba na soyayya da ita. Me zai amfani mutum? Idan ka min tambayar ina soyayya da ita, in ka ji ina soyayya da ita ko ba na soyayya da ita, ta ina zai amfane ka? Mutum ya rinƙa tambayar abin da zai amfane shi, shine kawai.
To, wato a taƙaice dai babu amsar wannan tambaya kenan.
Ita ma ba ta da amsa. Amsar shine ba ruwan mutum da rayuwata da ta shafe ni ni ɗaya. Kawai ya tsaya ya kalli bidiyo in zai iya kalla.
To, a tambaya ta gaba, shin a zahiri kana shan sholi ko kuma a bidiyo ne hakan yake kasancewa?
Ba na shaye-shaye. Ai ko zan yi shaye-shaye ma, akwai shaye-shayen da aƙalla ma za ka ce ɗan dama-dama ko kuma akwai ɗan tsafta a ciki da sauransu. Amma a ganina duk wanda ma ya ce ina shan sholi da gaske, to shi ne ma abin tambaya. Saboda idan ina shan sholi, ta ya ma zan samu hankalin da za a ce min ga abin da ake so in yi har in yi shi a bidiyo? Sannan kuma idan sai na sha ne zan yi wannan abin da nake a bidiyo, hakan ya nuna kenan ina nuna ma duniya cewa ga rayuwata. Kuma duk wanda yake wannan rayuwar ba zai so duniya ta gan shi a wannan matsayin ba, saboda abin dariya ne, abin kushe ne, abin gudu ne. Ba wanda zai so ya ce ga ni yau ina aikata abu kaza kuma in yi alfahari da shi in nuna ma duniya cewa ga halina. Idan za a lura cewa a ƙasan bidiyo na ko kuma a ƙarshen bidiyo na, za a ga ina rubuta cewa shaye-shaye babu kyau. Na ɗau wannan salon ne kawai don in yi wa mutane gargaɗi, musamman matasanmu, kai kowa ma, babba ko yaro, shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba ga mace ko ga ɗa namiji. Shine babban dalili, amma ba na sha.
To, a tambaya ta gaba, ya kake ji idan masoyanka sun kira ka a waya